Auren Dole, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Toilet ta shiga, dama yau za ta gama period ɗinta, but ta yi masa ƙarya. Wanka ta yi, sannan ta yi alwala, ta fito ta zauna gaban mirror. Ta goge kanta da ƙaramin tawul, sannan ta ɗan shafa mai. Ko powder bata shafa ba, sai humra da ta goga. Wani gown ta ɗauko red mai ratsin baƙi ta saka. Kayan sun yi mata kyau sosai. Duk da ba wata kwalliya ta yi ba, sai da ta yi sallah sannan ta gyara ɗakin tsaf, sannan ta kunna turaren ƙamshi. Ɗakin ya ɗauki ƙamshi, da ƙyar ta fita falo, duk ta gaji. Ɗakin Dalhat ta shiga ta wanke toilet, sannan ta gyara ɗakin, ta gyara ko'ina a gidan. Gida ya ɗauki ƙamshi. Ɗaki ta koma ta kwanta, nan da nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Shi ko Dalhat tunda ya tafi masallaci bai dawo ba sai ƙarfe 7 na safe. Ko da ya dawo ma, side ɗinsu ya tafi. A kicin ya samu Ummi, gaishe ta yayi, ta amsa cikin kulawa. Tambayarsa ta yi, "Ya Huda ta kwana?" "Lafiya ƙalau," ya ce mata. "Ummi, ina Jidda? Me take yi har yanzu bata tashi ba? Ta bar ki ke kaɗai a kicin." Ummi ta ce suna can ɗaki ita da Rufaida. Bata daɗe da komawa ba, za ta fara shirin school. Ka san yau Monday. Bai ce komi ba, ya koma falo ya zauna. Ya ce, "Wai Ummi, me Rufaida take yi bata tafi ba?" Ummi ta ce, "Ina ruwanka, ko me ta tsare maka? ‘Yata ce, don haka babu ruwanka." Dalhat ya ce, "Allah ya baki haƙuri. Ummi, ina Abu?" Ummi ta ce, "Ban sani ba. Ka tashi ka tafi can wurin matarka, ka zo nan da sassafe za ka dame mu." Dalhat ya ce, "Au, korata ma ake?" Ummi ta ce, "Eh, ka girma." Murmushi ya yi ya ce, "Bari in tafi, tunda korata ake yi." Tashi ya yi. Ummi ta ce, "Ka gaisar min da ɗiyata." Murmushi ya yi ya fita, bai ce komi ba. Yana zuwa ƙofar side ɗinsu ya ji ƙamshi ya daki hancinsa. Wani irin daɗi ya ji a cikin ransa, yana shiga ya ga ko'ina tsaf, sai ƙamshi ke tashi. Ɗakinsa, "Wow," ya faɗa. Toilet ya shiga ya yi wanka ya yi brush. Shiryawa ya yi, ya fesa turarensa mai daɗin ƙamshi. Wurin ƙarfe 8:30 ya fito ɗakin. Ɗakin Huda ya shiga. A kwance ya tarar da ita tana baccinta cikin natsuwa. Zama ya yi kusa da ita ya ƙura mata ido. A zuciyarsa ya ce, "To meye aibin Huda? Tana da duk abin da yake buƙata a wurin mace, uwa uba ga tsafta." Saurin kawar da wannan tunanin ya yi, saboda neman motsawa da ta yi. Saurin tashi ya yi ya bubbuga gefen gado. Tashi ta yi tana murmurza ido. A hankali ta buɗe idonta tsaf. Ɗaura fuska ta yi a tsiwace ta ce, "Malam, lafiya? Mutum na bacci don wulaƙanci za ka tashe ni? Bayan kai ka hana ni baccin don zalunci?" Tsayawa kawai ya yi yana kallon ta, ya ce, "Lallai yarinya ba ki hankali ba, amma nan da kwana 3 idan an ce ki ɗaga kai ki kalle ni, ko da kuɗi ba za ki iya ba, balle har ki iya faɗa min magana irin wannan. Ina breakfast ɗina?" Huda ta ce, "Ban girka ba, kuma ba zan girka ba, don ba 'yar aiki aka kawo maka ba." Ɗaura fuska ya yi ya ce, "Kafin in dawo ki tabbatar kin gama breakfast. In ba haka ba, wallahi ranki sai ya ɓaci." Ya fita fu. Yana fita ta ce, "Wallahi ba zan yi ba, sai dai idan ka dawo ka kashe ni." Komawa ta yi ta kwanta abinta. Ɓangaren su Jidda kuwa, ƙarfe 9:45 ta sauko ƙasa domin karyawa. A nan ta tarar da kowa har da Rufaida. Dama sun gaisa da Ummi, ta gaisar da Daddy. Ta ja kujera ta zauna, don Daddy ya yi mata faɗan abin da suka yi. Haƙuri ta bashi. Rufaida sai hararanta take yi, ko kallonta Jidda ba ta yi ba. Ƙarfe 10 suke da lecture. Ta makara. Sallama ta yi wa su Ummi, ta ɗauki key ɗin motar ta ta tafi. Ba ta shiga side ɗin Huda ba sai ta dawo, don ta san halin Huda, yanzu sai ta dama musu lissafi. Ƙarfe 10:30 Dalhat ya shigo gidan. Ya ji shiru, ɗakinsa ya shiga direct, ya ɗauko belt, sannan ya tafi ɗakin Huda cikin ɓacin rai. Bacci ya tarar tana yi, iya ƙarfinsa ya zabga mata. A firgice ta tashi tana kuka.
Tambayar ta ina breakfast ɗin, ta ce ban girka ba, ba kuma zan girka ba, sai dai ka kashe ni. Tashi ta yi a guje za ta fita, sauri ya yi ya rufe ƙofar, tsayawa ta yi tana kuka, sai da Dalhat ya dake ta son ransa, sannan ya buɗe ƙofa ya tasa ta har kicin. Ya tsaya a bakin ƙofa ya ce minti 15 ya bata ta gama. Gas ta kunna ta ɗaura ruwan zafi haɗe da kayan ƙamshi. Sannan ta soya masa ƙwai, ruwan na tausa ta juye a flask. Dining ta kai masa, dama jiya Jidda ta kawo bread da daddare. Ta kai masa, yana zaune za ta wuce ya riƙo hannunta ya ce, "Zauna ki karya ke ma." Hawaye na bin fuskarta ta ce, "Na ƙoshi, ko an gaya maka yunwa nake ji?" Da ƙarfi ta saki hannunta ta ce, "Malam, sakar min hannu." Belt ɗinsa ya ɗauko ya ce, "Za ki zauna ko sai na fasa miki jiki?" Share hawayen da ya zubo mata ta yi ta zauna. Tea ta haɗa rabin cup, da ƙyar ta iya shanyewa ta tashi. Ta shige ɗakinta, ta kwanta ta ja bargo ta rufe. Tunani take kala-kala a cikin ranta. Husna ke roƙon Hajiya don Allah ta bar ta ta shiga wurin Huda. Da ƙyar Hajiya ta bar ta, amma ta ce kar ta daɗe. Ta ce to, da saurinta ta ɗauko gyalenta ta fito. Sai da ta shiga ta gaida Ummi, sannan ta wuce side ɗin Huda. A falo ta tarar da Yaya Dalhat yana kallo. Gaishe shi ta yi, ya amsa cikin sakin fuska. Ya tambayi su Hajiya. Ta ce duk lafiya ƙalau. Ɗakin Huda ta shiga, a kwance ta ganta. Huda na jin motsi ta yi sauri ta goge hawayen fuskarta. Husna ta ce, "Anti, lafiya na ganki haka? Ko ba ki da lafiya ne?" Huda ta ce, "Haba, irin wannan tambaya sai ka ce 'yar jarida? Kuma sai yau kika ga daman zuwa, ga baki ga hanci?" Husna ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi Hajiya ce ta hana ni shigowa, wai zan zo in takura miki. Yanzu ma da ƙyar ta bar ni, kuma ta ce kada in daɗe." Huda ta ce, "Lallai, ai ko za ki daɗe, don sai kin yi min girki za ki tafi, don ba na jin daɗi." Husna ta ce, "To, ki kira ta ki faɗa mata, kada ta yi faɗa." Huda ta ce ba za ta yi ba. Husna ta ce, "To me za a dafa?" Huda ta ce coconut rice, sai kuma sakwara da miyar egusi. Amma idan kin gama sakwarar, ki sa a babbar food flask ki bar shi a kicin ɗin. Sai kuma kunun aya, don Allah ki yi mai daɗi. Komi na nan a kicin. Husna ta ce, "To na ga Yaya Dalhat a falo." Huda ta ce, "To ina ruwana, ki je ki yi abin da na sa ki." Husna ta ce, "To." Mayafinta ta cire ta wuce kicin. Bata gan shi ba. Huda kuwa komawa ta yi ta kwanta. Nan da nan barci ya ɗauke ta. Husna ko tana kicin sai aikinta take yi. Dalhat, tunda Husna ta zo ya ɗauki key ɗin motarsa ya fice. Ƙarfe 1:30 Husna ta gama komi, gidan sai ƙamshi yake yi. Ta jera komi a dining, ta gyara kicin ɗin tsaf. Sannan ta zo ta yi alwala ta tashi Huda. Huda ta ce, "Wow, har kin gama kenan?" Husna ta ce, "Eh, na gama har na yi alwala." Huda ta ce, "Na gode, ni ma bari in yi alwalar." Toilet ta shiga ta yi alwalar, ita ma ta zo ta yi sallah. "Huda, kin ci abinci ne?" Husna ta ce, "A'a." Huda ta ce, "Ina Yaya Dalhat ɗin?" Husna ta ce, "Baya nan." Huda ta ce, "Yauwa, zubo mana abincin, ki kawo mana nan da kunun ayar." A nan suka ci abincinsu. Huda dai ta ƙi cire hijabi saboda kada Husna ta ga shaidar bulala ta yi mata tambayoyi. Ƙarfe 2:15 Dalhat ya shigo gidan. Ƙamshi ne ya daki hancinsa, sai da ya lumshe ido saboda daɗin ƙamshin. Shi ma wuri ya samu kusa da ita ya zauna. Matsawa ta yi, ya matsa, da ta ga ya ƙure wurin ta miƙe za ta canza kujera. Fisgo ta ya yi ta faɗo jikinsa ya matse ta. Mutsu-mutsu take tana ƙoƙarin ƙwacewa ta kasa. Ƙwalla ne ya zubo mata ta ce, "Malam, ka sake ni, mugu kawai." Murmushi ya yi ya ce, "Lallai yarinya kin raina ni, amma zan yi maganin rashin kunyarki." Ya ce, "Abinci na fa?" Huda ta turo baki ta ce, "Ga shi can a dining." Ya ce, "Ba a nan zan ci ba, kawo min." Tashi ta yi ta ɗauko masa, sai kallonta yake yi. Duk da ta sanya hijabi, duk sai ta tsargu. Sakwara ne miyar agushi ta kawo ta ajiye masa. Za ta tafi ya ce, "Ina za ki? Dawo ki zauna."
Ya nuna mata kusa da shi. Ba yadda ta iya, haka nan ta zauna tana kumbura baki. Ya ce, "Wannan hijab ɗin fa na menene? Cire shi." Banza da shi ta yi, kamar bata ji ba. Ƙyale ta yi ya buɗe abinci. Ƙamshin abincin ya sa shi ya lumshe ido, ya ci abincinsa ya ƙoshi. Tana nan zaune, ya hana ta tashi. Sai da ya gama sannan ya ce ta kwashe. Ta kwashe ta gyara wurin tsaf, ta dawo ta zauna. Shiru ne ya biyo baya na 'yan mintuna. Ɗalhat ne ya katse shirun da cewa, "Yau kwana nawa da fara period ɗinki?" Shiru ta yi, kamar bata ji ba. A tsawace ya ce, "Ba da ke nake yi ba." Ta ce, "Yau kwana 3." Bai ce komi ba ya girgiza kai ya ce, "Cire hijabin jikinki. Na ce yanzu ko ranki ya ɓaci." Turo baki ta yi ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni, ƙananan kaya ne a jikina." Hararta ya yi ya ce, "Me zan gani a jikinki? Za ki cire ko sai na ɓata miki rai?" Tsaki ta yi a hankali, sannan ta cire. Ashe ya ji tsakin da ta yi? Tasowa ya yi ya zo kusa da ita ya ce, "Ni kike yi wa tsaki?" Ta ce, "Ni ba da kai nike yi ba." Ɗalhat ya ce, "Da wa kike, marar kunya?" Janyo ta ya yi jikinsa ya matse ta. Bakinsa ya haɗa da nata ya fara kissing ɗinta. Tun tana ƙoƙarin ƙwacewa daga gare shi, har ta daina. Jikinta ya yi sanyi. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya ƙyale ta. Ya ce, "Kada ki ga haka, ba wai na fara son ki ba ne. Kawai dai ina ba ki haƙƙinki ne, kada ki kai ni ƙara. Don na kula, ke jarababbiya ne." Tana jin sa bata ce komi ba. Suna zaune a haka yana rungume da ita. Da ta ga zaman ba na ƙarewa ba ne, kuma bacci take ji, ta ɗago, ashe ita yake kallo. Haɗa ido suka yi, ta yi sauri ta ɗauke kai ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni in je in kwanta." Ɗalhat ya ce, "To wa ya hana ki?" Ta ce, "To ka sake ni in je ɗaki in kwanta." Ya ce, "Ashe baki shirya yin bacci ba." Tun daga nan bata ƙara cewa komi ba, nan dai ta yi bacci a jikin shi. Sai da ya ga baccin ya yi nisa, sannan ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita. Sannan ya kula da shaidar dukan da ya yi. Ya tausaya mata, ashe haka jikinta yake baya son duka? Shi ya yi dukan, amma sai bai ji daɗi ba. Ya daɗe a tsaye, kafin shi ma ya je ɗakinsa ya kwanta. Tunani yake kala-kala. Daga ƙarshe ya ga tunanin ba zai fishe sa ba, ya watsar da komai ya yi kwanciyarsa. Asuba, ƙarfe 5 na asuba, Ɗalhat ya tashi ya tafi masallaci. Bai tashe ta ba, saboda a yadda ta faɗa masa ba ta sallah. Ita kuwa Huda sai bacci take bata tashi ba sai wurin ƙarfe 5:45. Da sauri ta sauko daga gado ta shiga toilet ta yo alwala. Ta zo ta shimfiɗa sallayarta ta fara sallah. Abin da bata sani ba shine, tana tayar da sallar Ɗalhat ya shigo. Yana tsaye a bakin ƙofa ya harɗe hannayensa yana tsaye har ta idar. Ta yi addu'arta. Juyawan da za ta yi suka haɗa ido. Gabanta ne ya ce ras. Duk ta tsorata. Jikinta ya fara rawa. Takowa ya fara yi tana ja da baya. Ya ce, "Kwantar da hankalinki. Tambayar ki kawai zan yi." Hawaye na bin fuskarta tana girgiza kai ta ce, "To ina ruwanka da ni da za ka shigo min ɗaki babu ko sallama?" Tsawa ya daka mata ya ce, "Na ce ki zo ko?" Huda ta ce, "Wallahi ba zan zo ba, ni dai kawai ka fitar min a ɗaki." Rufe ƙofar ya yi da key, ya koma ya zauna ya ce, "Zo nan ki zauna." Ya nuna kusa da shi. A hankali take takowa ta zauna, hawaye duk ya wanke mata fuska. Ɗaura fuska yayi ya ce, "Za ki yi min shiru ko kuwa? Me aka yi miki?" Shanye kukan ta yi saboda yadda ta ga ya murtuke fuska. Ya ce, "Ni za ki raina wa wayo? Ki yi min ƙarya ko?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Hijabin ya cire mata ya aje gefe guda. Jikinta sai rawa yake, duk ta tsorata. Ya ce, "Yau zan bambance miki tsakanin yaro da babba." Zumbur ta miƙe tsaye ta fara ja da baya, yana binta har ta kai ƙarshen gado. Ya zo dab da ita, numfashinsu na haɗuwa. Fisgo ta yayi ta faɗo jikinsa. Haɗa bakinsa ya yi da nata ya fara kissing ɗinta. Sai mutsu-mutsu take yi tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa.
Sai da ya yi son ransa sannan ya ƙyale ta ya ce, "Mu je mu yi alwala." Ba musu ta miƙe, don ta riga ta tsorata da shi. A tare suka yo alwala, ya ja su sallah. Bayan sun idar ne ya kama kanta ya yi addu'a kamar yadda addinin Musulunci ya ce. Ita ta fara tashi kan sallaya, ta je ta zauna. Duk ta takure guri guda, sai ƙwalla take sharewa. Ya daɗe yana addu'a sannan ya tashi, har gurinta ya zo ya tsugunna, daidai saitin fuskarta ya ce, "Wannan hawayen na mene ne, bayan ba a yi komi ba?" Huda ta ce, "Don Allah Yaya Dalhat ka yi haƙuri, wallahi ba na so." Dalhat ya ce, "Ni ina son haƙƙina." Ɗaukanta ya yi cak, bai dire ta ko'ina ba sai a tsakiyar gado. Sa ta ya yi ta cire hijabin ta aje a gefe. Rungumo ta ya yi ta kwanta a ƙirjinsa. Gashin kanta da ta tufke ya warware. Hannunsa ya sa yana yamutsawa yana jin ƙamshinsa. Ita kuwa jikinta ba abin da yake sai rawa. Doguwar riga ne a jikinta. Jan rigar ya fara yi ta riƙe. Tana kuka ta ce, "Don Allah Yaya ka yi haƙuri, wallahi ba na so." Ko kula ta bai yi ba ya ci gaba da abin da yake. Ko da na ga haka, sai na yi sauri na fita na rufo ƙofar na koma falo. Can na jiyo kukan Huda kamar ana yanka ta. A nan dai na kwanta ban koma ba, sai ƙarfe 9:45, don gane ma idona abin da ya faru. Ko da na shiga, Huda na gani kwance, ita ba bacci take ba, idonta a lumshe, sai hawaye da yake zuba kamar an buɗe famfo. Dalhat kuwa tunda ya samu natsuwa, ko ta kanta bai bi ba. Ɗakinsa ya wuce ya je ya yi wankansa, cike da farin ciki. Huda na kwance har ƙarfe 10, ta kasa tashi. Da ta yunƙura za ta tashi sai ta kasa tashi. Duk jikinta ya yi tsami, sai kuka take, ta rasa mai taimakonta. Da ta ga dai ba wani sarki sai Allah, ya sa ta yi ƙoƙari ta miƙe a hankali, tana bin bango har ta shiga toilet. Ruwan zafi ta sa ta gasa jikinta, sannan ta yi wanka, ta zo ta sa kaya. Doguwar riga ta gyara gadon, ta koma ta kwanta. Ga yunwa da take ji, kuka take marar sauti. A haka Jidda ta zo ta same ta. Jidda ta ce, "Lafiya Huda? Me ya faru na ganki a haka?" Huda ta rintsa ido bata ce komi ba. Jidda ta ce, "Huda, magana nake, amma kin yi banza da ni. Don Allah ki faɗa min abin da ke damunki, ko sai na faɗa wa Ummi." Huda ta ce, "Ba komai, yunwa nake ji, don Allah ki kawo min abinci." Jidda ta ce, "Tunda ba za ki faɗa min ba, bari in je in faɗa wa Ummi." Jidda ta miƙe za ta fita. Huda ta janyo ta ta ce, "Don Allah kada ki faɗa mata." Jidda ta ce, "To faɗa min, menene? Me ya faru?" Huda ta rintsa idanunta, hawaye masu zafi suka zubo. Ta ce, "Yaya Dalhat ne." Sai kuma ta yi shiru. Jidda ta ce, "Ki yi magana mana." Huda ta ce, "Yaya Dalhat ne ya yi min fyaɗe." Tana faɗin hakan ta fashe da kuka. Jidda ta ce, "Haba Huda, ki daina faɗin haka. Mijinki ne fa. Don Allah ki yi haƙuri ki share hawayenki." Huda ta ce, "Dole in yi kuka Jidda. Yaya Dalhat ba shi da tausayi. Ƙarfinsa ya gwada a kaina, sannan ba wani nuna kulawa. Sai da ya samu abin da yake so ya yi tafiyarsa. Ban ƙara ganinsa ba. Da ƙyar na iya tashi na yi wanka na gyara gadon nan. Ga yunwa ina ji ga bacci bai ishe ni ba." Jidda ta ce, "Ki yi haƙuri Huda, Allah zai ba ki ladan haƙurin da kika yi. Bari in faɗa wa Ummi ko akwai taimakon da za ta yi miki." Wuyanta ta taɓa, ta ce, "Kin ga jikinki ma ya yi zafi." Huda ta ce, "Ni dai kada ki faɗa wa Ummi, da wane ido zan kalle ta? Ki bar ni kawai." Jidda ta ce, "Wallahi ba zan bar ki ba." Da gudu ta fita, tana ƙwala kiran Ummi, Ummi, Ummi. Ummi da ke kwance a falo ita da Rufaida suna hira. Ta ji kira, ba ƙaƙƙautawa. Tashi ta yi za ta fita, sai ga Jidda ta shigo da gudu. Ummi ta ce, "Lafiyanki kuwa, irin ƙwala kira haka?" Jidda ta ce, "Huda ce ba ta da lafiya. Shi ne ta ce wai kar a faɗa miki." Ummi ta ce, "Ina Hudan take?" Jidda ta ce, "Tana can ɗaki a kwance." Ummi ta ce, "Mu je."
Tafiya suka yi har da Rufaida. To mai.